إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 8 ga watan Rajab shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 9 ga watan 2 shekara ta 2022. Sannan muna cikin littafin Bidayatul Mutafaqihi, sannan muna cikin littafi na bakwai shine Kitabul Hajji. Za mu tashi ad-dabit ath-thaminu, ka'ida ta takwas, shuruɗu sihhati tawafi, sharaɗan ingancin ɗawafi. Ɗawaful ifada ne, ɗawaful qudumu ne, ɗawafi ma na dai ainihin sunna da zaka rinka yi na taɗawuyi yau da gobe da zaka rinka yi, lalle sai an samu cikar waɗannan sharaɗai ɗin. Asharatun guda 10 ne, in babu ɗaya sai a ce ɗawafi bai ba. Ana ganewa? Dan in an ce sharaɗi da shi da rukuni duk kusan ma'ana ɗaya ne, illa shi sharaɗi wani sa'in kafin a shiga ne, ina ba ta an gane. Wani sa'in rukuni kuma ana cikin abin, duk ɗaya ne. In dai aka ce ma babu sharaɗi, fala yasihhu tawafu. Malam ya ce dawafi baya inganta illa bi ijtima'i hadhihi shurut al-ashara, shine kalmar, sai da haɗuwar waɗannan sharaɗai guda 10. Na farko al-islamu, musulunci. Ai ma'ana liqaulihi ta'ala wama mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi. Kafiri duk ibadar da zai Allah ba zai karɓa ba sai ya musulunta. An gane, duk ibadar da zai a matsayinsa na kafiri ya ce ai ni ma bautar Allah nake, irin bautar da muke yayi, Allah ba zai karɓa ba, dole sai ya musulunta, shine sharadi. To dawafin ma shine ka'ida, sharadi kenan. Al'aqal nabi, hankali, kamar yadda muka faɗa baya inganta daga me mahaukaci. An gane, mahaukaci in ya dawafi bai ba. Anniyatu, niyya, wala yasuhu tawafu, dawafi baya inganta biduni niyyatin, ba tare da niyya ba. An gane, liqaulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama innamal a'malu binniyati wa li'annaha ibada mahadha, tsantsar ibada ce. Din tsantsar ibada sai da niyya. Duk abin da aka ce ma ibada ne ba al'ada ba, an gane, to ba a yin sa sai da niyya. Kowace irin ibada ce sai an kulla niyya. Yayin da mutum zai dawafin sai kulla niyya a zuciya yake yi. Na huɗu, mala ya ce dukhulu waqti tawafil ifada, nan kuma shi muke nufi shigowar lokacin ifada. Tunda in shauran in dawafi ne kamar irin na nafila, kaga wannan ko da yaushe zaka je kai. Amma abin da muke magana dawafi na rukuni, dawafi na rukuni na aikin haji, to shi ma ba zai yiwu ka yi shi kafin lokaci ba. Idan ka yi kafin shigar lokaci bai ba. Fala yasuhu, tawafi baya inganta dawaful ifada qabala dukhul waqtihi, kafin shigar lokaci. Amma fa wa awwal waqtihi ba'da nisfil layli, farkon lokacin sa yana farawa bayan rabin dare. Daga inda kuka taho daga ainihin wato filin Arfa kuka zo Muzdalifa, to duk inda ka kwanta a nan ko ka zauna zuwa rabin dare, idan ka tafi ba matsala. Amma idan ka tafi a farkon dare ka tafi ka je kai dawafin ifada bai ba. Amma tabbas ya tabbata idan ka tafi rabin dare sai ka tafi ka je kai jifa, kana gama jifa ka tafi, an gane, a cikin daren ma kafin safiya ka je kai dawafin ifada yayi. Sai dai annabi shi sai da rana ta fito yi, an gane, kama kuma ka so ka yi shine afdalu. Dan Allah ana ganewa? Yace wal afdalu, amma abin da yafi fi'luhu, dakata ka daina garaje, kakkai sauri, kai ma aikata shi. An gane, yawman nahari, ranar sallah din, ranar sallah. Li'anna nabiyya, domin annabi sallallahu alaihi wasallama lamma ramal jamrata, sai da ya jefi jamra, kuma yana gama jifan jamra ne a fada ila albayti, sannan yayi dawafin ifada. Ai afada dannawa, tafiya, yasa ake ce ma dawafin ifada. An gane ko? Eh, afidu inji Ubangiji min haythu afada nasu, sai yasa ake ce ma dawafin ifada. Za ga an danna kai a lokacin, ba lokacin da Ka'aba tafi ganin jama'a irin wannan lokacin. Na fatan an gane. Eh, saboda kowa so yake je soke wannan faralin, yasa ake ce ma ifada. Dan Allah ana ganewa? Haka za ga an danna an tafi malam, dandazon jama'a masu yawan gaske, to shine ifada. To kai ma abin da aka fi so kenan.
An gane ko? Amma idan da zaka ce kai garaje suna yi, an gane, da daddaren za ta faje a yi jifa, da daddaren a tafi aje a yi dawafi ifada, malam yayi, amma da sharadi ka bari dare ya raba, daga nan lokacin yake farawa. Idan dare bai raba ba, bai ba. Shine wannan sharadin da aka ce dukhulul waqti. Idan lokaci kai je kai dawafin ifada, kaddara kana tashi daga ainihin wato filin Arfa, ko ka danna kawai, ko ba ku tsaya ma a Muzdalifa ba, alhali kwana a Muzdalifa ma wajibi ne. Sai kuka danna kawai, kuka shi kuka je kuka yi jifa, kuka danna, za ka suna tafiya, suka je kuka yi dawafin ifada. Wannan wani irin sauri ne, annabi bai ba. Amma babin halacci daban, babin sunna daban. Dan Allah ana ganewa, an ce ma ya halatta bayan rabin dare, amma ga yadda annabi ya kuma shi yafi. Wa annabna Umara, Ibn Umar qala, ya gaya mana, anna Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama, afada yawman nahari. Kaji ba, banda Jabiru, duk sabon annabi sun hada, annabi yayi dawafin ifada ne ranar sallah babba, summa raja'a, sannan ya je ya dawo, fa salla zuhura bi Minan. Haka ake so, sai dai wani sa'in ba zai yi gare ka ba. An fi son ka je ka dawafin ifada ɗinka, sannan ka dawo Mina ma, a Mina ake so kai sallah zuhur. Amma tunda cinkoso yanzu da jama'a da yawa, me yiwa kafin ka je ka dawo tun lokacin azhar ma ya shige, wataƙila har la'asar ma ya taimaka ga can Maka ɗin. An gane, kada kai dare, ka kai dare, ba a son ka kai dare a Maka. Duk inda ka gama dawafin ifada, yi ƙoƙari a ce dai lallai dare ya ma kana Mina. Wannan shine sunna. Bayan akharahu jaza li'annahu yati ba'da dukhul waqtihi. Idan ka jirkin tashi ya jaza, ya halatta. Ba kai a ranar sallah din ba, ya halatta, domin dai ka yi shi bayan lokaci ya shiga. Shi sharadi kada ka yi shi kafin lokaci ya shiga. Amma idan kai dawafin ifada bayan lokacinsa ba matsala ba ne, dan za ka iya jirkin tashi har ɗaya ga sallah, har biyu ga sallah, har uku ga sallah. Ranar da ka gama zaman Mina, in ka tafi ka je ka dawafin ifada, ya halatta. Dan Allah ana ganewa, haka shi annabi ya samu damar haɗawa ne a matsayin shi ake kallo, shi ake bi, ko ba haka ba ne? Eh, yana tafiya sai yayi ayi, sai yayi ayi, sai yayi ayi. To kai ko yanzu tunda zamani ya canza, kar ka ce lalle ran sallah za ka yi, za ka iya jawo kanka mutuwa. Ballantana irin yadda yanzu wajen a ce ma miliyan 2 ne za su haɗa wannan guri, miliyan 3 da shauransu. An gane ko? Kar ka takura, in ka ga lallai ba zai yi ka je ka yi ran sallah, malam, ba damuwa ba ne. Ina fata an gane. Kar ku takura kan ku ce lallai duk abubuwan nan sai kun yi su. An gane, sai kun yi ran haɗu. Ran haɗu ake cewa su ne abubuwan nan a jere. Ra, an gane, shine ramyun, na naharun, ha halqun, da dawafun. Haka ake so a yi su a jere, kuma ran sallah ake so a yi su. Amma in ka ga ba zai yi ba, kar ka yi, ka jirkinta din da ya halatta. Amma annabi yadda ya yi, sai da ya je ya jifa, shine ra. An gane ko? Na ya je na haru, ya soke raƙumansa tukun. Ha, sannan ya je halku, ya aske ainihin gashin kansa. Ɗa, sannan ya tafi ya ɗawafi. Waɗannan abubuwan a jere haka yake so a yi su. Idan ka jirkinta su, ka jirkita, ka fara gabatar da na ƙarshe, sannan ka zo kai wannan, yayi. An gane, sunna ne yi a jere, ba rukuni ba ne. Ku iya ganewa. An gane ko? Kana tashi sai ga yanzu me zai fi ma sauƙi, ta muka je kai dawafin ifada, ko a'a, ta muka je kai jifa. Da ka gama jifa ya ga to yanzu zan tsaya yin yanka da wahala, ko ka tsaya yin ainihin aski da wahala, ta muka je kai dawafin ifada. Na fata an gane. In ka dawo sai kai yankan, in ka dawo sai kai askin. Malam duk yayi. Dan a ranar sallah din waɗansu duk sun jirkinta, ya Rasulullahi, ni mantawa ma na yi, eh, na je na gabatar da ainihin yanka kafin in jifa. Annabi ya ce je ka jifan yanzu. Ya Rasulullahi, na manta, sai na je ne aski kafin in yi jifa. Sai annabi ya ce je ka jifa. Ko ba ka ba ne? Ya Rasulullahi, na manta, sai na tafi na je dawafin ifada kafin in je in yi ainihin yanka, kafin in je in yi aski. Annabi ya ce je ka kai askin. Dan Allah kuna ganewa? Kaga duk jaza kenan. Amma a sunnance an fi son ka yi su a jere. Ina fata an gane. To yanzu baya iya yiwuwa ka takura kanka. Na biyar, haka ne ko? Na biyar ko? Satarul aurati, sitirce al'aura. Lalle a dawafi sharadi ne, haramun ne yin dawafi tsirara. Malam ya ce fala yasuhu tawafu, dawafi baya inganta min uryanin, daga mai ainihin wato tsirara. Kaje kai dawafi tsirara haramun ne. Da ne zamanin can kafirai suka lalata, dan na ce muku duk a lokacin akwai addinin Annabi Ibrahim, amma sai suka lalata addinin Annabi Ibrahim din. Ina fata an gane. In za su je dawafi sai su tube tsirara suke yi. Wai suka kirkiro wata bid'a, an gane, ta kafirci. Ita ce me? Wai ai tufafin duk da kake sawa da shi kake sabo, ko In za ka yi sabo ai da tufafi kake sabo. To yanzu bai kamata a je wa Allah da tufafi na sabo ba, sai su tube, sai sun zo Ka'abar sai a tube a yi zigidir, sai a shiga a ringa dawafi tsirara. Mata ne kaɗai ma eh. To in ban da batan basira, gaban ba yadda ka yanke su ma ko gaban ba da su kai sabo ba, me yasa ka je wa Allah da su? Da kun ga sharri ne na sharrin shaidan, an gane, da kirkiro bid'o'i, an gane. Mata ne kaɗai ma suke sa ta dawahu, ita za ta yi tsirarar amma ta ɗauko ɗan wani ɗan fatari sai ta rufe al'aurar ta mugallaza. Ita ma tana cewa al-yawma yabdu ko ba'dahu aw kulluhu fama ba da minhu fala uhilluhu. Kaja wannan lokacin mara dan mutunci mutunci, me mutunci mutunci, cewa take yau wani ɓangare na al'aura ta ya bayyana, wani ɓangare kuma na rufe shi, amma duk inda ya bayyana din ma ban rufe ba, to Allah ya isa ban yafe ba duk wanda ya kalla. Gaji fala uhilluhu shine Allah ya isa ban yafe ba, fala uhilluhu kenan. An gane? To in ta gama gobe ta ɗauka yana ta rufe dan al'aura mugallaza kawai ake rufewa, su mazan tsirara suke, mace ce kaɗai take ɗan rufe al'aura mugallaza, amma ita ma tana ɗawafin tana al-yawma yabdu ba'dahu aw kulluhu fama ba da minhu fala uhilluhu. Wai duk inda ya bayyana ɗin nan ban rufe ba, Allah ya isa ban yafe ba duk wanda ya gani. La ilaha illallah. Ka san mahallin karatun da Allah matan yanzu sun bayyana da al'auran suna cewa Allah ya sa ba su yafe ba. Ga nan dai suna fitowa tsirarar. An gane, don ta fito ba hijabi, duk matar da ta fito ba ta sa lullubi ba, zaka ga hannunta nan da matsanta a buɗe, nan ɗinta a buɗe, duk al'aura ce. A musulunci ita ya mace kulluha auratun, an gane, illa wajhaha wa kaffaiha, duk gaba ɗayanta al'aura ne, illa fuskar ta kaɗai za ta iya bayyanawa, ita ma inda fitina ta sa niqabin. An gane, ita tana da kyan da za ta yi ɗaukar hankalin mutane, sa hijabin ki rinƙa rufewa. Amma lallai sa niqabi ba lallai wajibi ba ne ga ya mace, sai tafukan hannayenta. Amma ko ina yanzu tsirara ta fito, kuma tana fitowa ne don ta ja ta tsokani zakatan bayan Allah. An gane, ba za ka yi tana cewa Allah ya isa ban yafe ba, ta taɓa cewa Allah ya isa ban yafe ba wanda ya ga al'aura ta da gayya ita ta bayyana. Su kuma wancan tana yi ne ba ta so, ita a zamanin jahiliya ba ta so take yi, al'ada ce ta gallaza mata, al'ada ce ta wajabta mata ta kafirci. Dan Allah kuna ganewa da kyau ko? Amma yanzu mu ka ganka menene saban Allah ne, fasadi ne, banna ce kawai. Dan Allah ya haramta miki, kuma kin san ya haramta miki. An gane, amma ta bayyana da al'aurar ta, wayyazu billah, Allah ya tsare mu. To dan haka da musulunci ya zo, an gane, sai Allah annabi ya aiki sai da na Abubakar, ka je ka ce daga yau kada wanda ya ƙara zuwa ya dawafi ya zaga ɗakin Allah tsirara. An gane, dan a lokacin duk suna zuwa su yi dawafin, duk musulmai su je su yi, kafirai su je su yi. An kiyaye da kyau ko su yi tsirara, mu kuma mu je mu yi da suturan mu. Sai aka ce kada ƙara ganin wani mushriki ma ya shigo. Shine yake cewa limarawa Abu Hurairah ta kala ba'asani Abu Bakarin, sai na Abubakar da ma annabi ya aika fi tilkal hajja, a wannan aikin haji, fi mu'azzinina, ni ma ina daga cikin wanda ya naɗa ni in je in shelata. Dan tunda shi an ce je ya shelata to ba zai iya shi kare ba, sai ya naɗa waɗansu su zagaya tanti tanti su rinka shelatawa. Yawman nahara, ranar sallah, to nu'azzinu, mu rinka shelatawa bi minan amina, ga shelar Allah ya hujja ba'da la'ami mushrikun wala yatufa bil bait uriyanun. Da mun shine shelata wanda annabi ya yake sai na Abubakar ya je a wannan shekarar. An gane, sai da na Abubakar ya naɗa wakilansa shi ma, an gane, su zagaya tanti tanti, ga shelar kada wani mushriki ya ƙara zuwa aikin haji bayan wannan shekara da kuka zo, kada wani ya zo ya ɗawafi tsirara a ɗakin Allah mai alfarma. Daga wannan shekarar har yanzu ba a ƙara ba. Har yanzu mushriki bai sai shiga ɗakin Allah ya ainihin wato ɗawafi ina mushriki ba, sai dai in ya ce sunansa Muhammadu, amma biza da Muhammadu kaga za a shiga ko? An gane, Abubakar zai shiga, amma daga ce kai John ne, wallahi ba sai daga shiga maka ba ma. Ina fata an gane, eh, ballantana. Sannan har yau har gobe ba za ka taba ganin mutum ya je dawafi tsirara ba, dan za su ainihin doke ka su ce ainihin wato mahaukaci ne ko, ba za a ƙyale mutum ba. To wannan shine ka'ida. Wali annaha ibada, ibada ce ta ta'allaqu bil badani, da take da alaka da jiki. Dan haka an sharɗanta sutura a cikin ta kamar sallah. Yanzu sallah ma ai sharadi ne rufe al'aura ko? To haka ita ma ainihin dawafi dole sai an suturce al'aura. Na shida, sharadi na shida, at-tahara min al-hadathaini, tsarkakuwa daga hadasi guda biyu, hadasi babba da hadasi ƙarami, shine al-hadathaini. Ai lallai ba dawafi mutum da janaba a jikinsa sai yayi wanka. Karamin hadasi ba dawafi mutum ba shi da alwala, sai dai a nan an yi saɓani.
An gane da kyau ko? Akan wankan janaba ba yi saɓani ba, lalle ba dawafi sai an wankan janaba. Amma akan alwala malamai sun yi saɓani. Anan wifaqan, an gane ko lilme, gashi can yana cewa wifaqan lithalatha, ayyuma guda uku sun tafi akan lalle sai an samu daharatul hadathaini, babba da karama. Na ce muku babba ita ce wankan janaba, karama alwala, ba dawafi sai da alwala kenan. Ana gane da kyau ko? Amma wa khilafan li Abi Hanifa, Halifa ya ce a fa innahu qala laysa bi shar'in, ba sharadi ba ne fi sihhatihi, a ingancinsa, sai dai shi ya ce wajibi ne. To ka san sharadi in baka ba bai ba, shi kuma wajibi idan ka bari ai mun ce za a iya jabaru ko? Dan shi sharadi daidai yake da rukuni fa, ku rinka kiyayewa. Shi Abu Hanifa sai ya ce a'a, ɗahara za a iya cewa idan ka je kai dawafi baka da tsarki, ba za a ce baka da aikin haji ba, sai dai za ka ba da jini. Shi a wajensa wajibi ne, ba mai ba ne, ba sharadi ba ne. Kun gane bambanci ai? Dan sharadi ina ɓangaren rukuni, duk abin da kaji an ce ma sharadi rukuni ne. Wato su waɗancan sun ce duk mutumin da bai da ɗahara in ya dawafi dawafi bai ba, sai ya sake. Amma a ɗahara ta me, ta ainihin wato al'akbar, nan ba yi saɓani ba. Amma a ɗahara ta ala asaghar, karama, an yi saɓani. Shehul Islam Ibn Taymiyyah, an gane, ya ce allazina aujabul wudu'a, waɗanda suka wajabta alwala, suka ce lalle sai an yi ta lidawafi dan dawafi, laysa ma'ahum dalilun, ba su da dalili. Ni ma nan na tare da shi. An gane da kyau ko? Ya ce sama da mutum 30,000 ne suka je suka yi dawafi tare da annabi. Ya ce duk cikinsu an ce ba wanda alwala su taurare, zai wahala ko? To kuma sannan a rasa cewa su zo su tambayi annabi, ya Rasulallahi, na yi dawafi ko alwalata ta warware, ya hukuncin dawafi na? Ai lalle annabi zai ce eh, je ka sake, ko kuma a ci gaba da yin dawafinka. Sai ce gaskiya har yanzu ba mu ga dalili ba, kawai sun ce sun kafa hujja ne da cewa shi dawafi kamar sallah yake, da shi suka kafa hujja. Sallah ana yin ta ba alwala ko? Ai ba zai yi ba ko? Kaga sallah lalle da alwala, a nan ne kaɗai hujjar su. To amma kuma a nan ai annabi ya ce dawafi kamar sallah yake, illa a dawafi ka iya magana, sallah ba a magana. Sai malamai suka ce nan ne tashbihin, amma banda ɓangaren alwala, kamar da Shehul Islam ya faɗa, ya ce domin kuwa wannan adadi mai yawa zai wahala a ce har su gama dawafi wani alwala su bata warware ba. Kuma ba mu je inda aka ce ya je ya sake alwala ba, ba mu je inda aka ce sun tambayi annabi ba. An gane ko? Saboda haka sai ki ganin lalle a nan ɓangaren idan kai dawafi ba alwala, mala alwala dawafin ka yayi. An gane? Domin idan ka ce zaka je ka sake alwala ka dawo, malam zaka sha wahala. Lalle a ɗauka ta Ibnu Taymiyya nan ta fi sauƙi. An gane? Yayin da ake dawafi sai alwalar ka ta warware, kayi biyu uku, ci gaba ka karasa kayanka. Idan ana dawafin ifada an cika wajen nan, sai ka ce bari in fita in je in sake alwala, sannan in ka zo ya halatta ka dora din, kayi uku ko sai ka dora, malam zaka sha wahala. Na fata an gane. Hasatan a irin yanzu sai to ni ma sai na ga wannan fitar ta fi sauƙi jama'a. Na fata an gane, ka iya yin dawafi ba alwala kamar yadda Shehul Islam ya faɗa. An gane? Da shawaran wasu malaman ya ce domin wanda suka ce wajibi ne laisa ma'ahum dalilun, ba su da dalili. Allah ka datar da mu. Amma daharatul akbar ba a yi sai da ita, ma'ana janaba kenan. Ba za a je dawafin ifada ko dawafi na sunna ba tare da wankan janaba ba. Amma alwala gaskiya an yi saɓani akai. Jama'a ana fatan an gane. Kuma ka ɗaura ayin Shehul Islam Ibn Taymiyyah hasatan a yanzu ina ganin ya fi sauƙi ya al'umma. Ina jin kalaran ma.
Mutum ya gama kuma ya sai ya yi alwala saboda kafin
Saboda gaba ko saboda sallah. Dan Allah ana ganewa, idan mutum ya gama sai ka fita ka je ka alwalar sai ka dawo saboda sallah. Dan Allah ana ganewa.
Kuma yanzu malam ba nisa ma tsakanin wajen alwalar zuwa wajen da za ka yi sallah.
Amma Ni to ba nisa din, amma dai fitowar ka ce za ka je kai alwala ka dawo ka karasa dawafi da dan wahala. Eh, kullewa za a iya yi ma, ba mamaki ba za ka iya samun damar shiga ba, kaga shikenan dawafin ka ya lalace. To sai isa ku ƙyale batun wajibcin alwalan nan. An kiyaye da kyau ko? Shine abin da yafi daidai. Kuma tunda kamar yadda Shehul Islam ya faɗa, kunzumin jama'an can 30,000 a ce lalle wani alwalarsa bata warware ba zai wahala. Kuma da ya sun tambayi annabi ko ba haka ba ne ko? To kuma har yau ba mu samu bayani ba, to lalle ko a sauƙaƙa wa al'umma yafi. An kiyaye da kyau ko? Da ka matsa a irin wannan guri ka ce lalle mutum ya je ya sake alwala, mutum zai dinga shan wahala. Ijtinabun najasa. Na'am.
A yanayin wurin yadda yake akwai yiwuwar za ka iya dawowa masu ce.
To kaji ba hususan yanzu da corona ɗin ta damu, an yi da sharaɗi ma za ka shiga, ko sai ka nuna wani sharaɗi da wani target. Dan haka dai lalle ina gaya muku fata wannan ta yi sauƙi ta Shehul Islam ɗin nan da ya faɗa, ku ɗauke ta ta fi sauƙi a ɓangaren alwala. Daman kuma ya baka je dawafi ba kana da janaba a jikinka, ko ba haka ba ne? Ko baka ce zaka shiga ɗakin Allah mai alfarma dan ka san ba za ka yi sallah ba kana da janaba, shikenan ka shiga ka yi alwala. Kana shiga kana dawafi sai alwala ta lalace, ci gaba da dawafinka, ka gama dawafinka garau. An kiyaye da kyau ko? Yawwa, wannan shine abin da za a ɗauka kuma shi yafi. Allah ka datar da mu. Malam ya ce sharaɗi na bakwai, ijtinabun najasa, nisattan najasa. Lallai mai dawafi ne bala yasukhu tawafu man bihi najasatun. Tawafi baya inganta da wanda a jikinsa akwai najasa, kamar gayaɗi ko akwai bawuli a jiki. An gane, au siyabihi, ko akwai najasa a tufafinsa, au buqatihi, ko akwai najasa a inda yake zaune. Lianna tawafa, domin tawafi bi ɗakin Allah mai alfarma kamar sallah ne, abin da aka shaɗanta mata shi ma an shaɗanta. An gane, ana buƙatar tsarkin jiki, tsarkin tufafi, tsarkin guri. An kiyaye da kyau ko? Eh, idan da najasa a jikinka dole ka tafi ka je ka wanke ta, sannan ka ce za ka shiga ɗawafin, shine ka'ida. Saboda Allah madaukakin sarki yana cewa wa ahidina ila Ibrahima wa Isma'ila an ɗahira, kaji ko shine mahallin karatun, baitiya lit-ta'ifina wal akifina war ruk'is sujud. Sharadi na takwas, takmilis sab'i, lallai idan za yi dawafi sai an cika bakwai, ko na rukunin ko na sunna din ko na umara, sai kai uku sai kai huɗu dawafi bai ba. An gane, sai kai biyar sai kai shida dawafi bai ba. Shine takmilus sab'i, sai ka yi bakwai. Ai takmilul ashawaq sab'ati, sai ka cika zagaye bakwai. Fala budda, dole ne an ya tsufa bi jami'il baiti, kuma dole ka zagaye ɗakin Allah baki ɗaya, ba wani ɓangare ba. Dan haka a nan fala yasuhu tawafu, tawafi baya inganta bi aqalla min sab'in, da mafi kankanta daga bakwai, shida ko shida kai bai ba. Fa in salaka alhajara, idan ka shiga hajar Isma'ila, za ga sun sa ƙofofi da sun kulle ma. An gane, idan ba kun ɗan kukururu ba da aka ko haka ɗin nan ko nan aka ana shiga ana yin sallah, to shi ma cikin ɗakin Allah mai alfarma ne. Sun yasa za ka ga nan da askarawa da ƙofa. Idan ka ce za ka taɓa ɗawafi ka shiga ta nan, ka fito ta nan, ka yi nan da nan za ka gama, tunda baka ɗan zagayo ta wannan kokorudo ɗin ba. Kaga wannan kokorudo dole sai an haɗa da shi an yi ɗawafi. Idan baka haɗa da shi ba ɗawafin ka bai ba. Kaddara ya kake shigowa ta nan, to duk da cewa ma ba zai yi ɗin ba, don suna iya ƙoƙarin su, sun sa ƙofofi sun kulle, kuma duk da haka akwai askara a wajen, waccan ce sukan yi buɗe ta can, saboda in ka gama ɗawafin ka za ka iya dawowa ta nan ta ɓangaren ainihin wato arewa kenan, sai ka shigo dan kai sallah raka'a biyu a ciki, kai ma ka shiga ɗakin Allah mai alfarma. Ba lallai ne sai an buɗe ma ƙofar can ba, inda sarakuna ake buɗewa, nan kuma talakawa ake buɗewa. An kiyaye da kyau ko? Nan kowane talaka zai iya shiga, kuma alhamdulillahi da nan ɗin da can ɗin duk ɗaya ne. Mai wani ɗin tsarkin ne kamata fi wanda ya shiga can, wataƙila can ya shiga da faɗin rai da girman kai, Allah ya karɓa ibadar dan shi wani ne. An kiyaye da kyau ko? Kai kuma a matsayinka na bawan Allah mumini, tsarkake niyyarka. Nan haka annabi ya kamo hannun Aisha ya ce nan ma ɗakin Allah mai alfarma ne, ki ringa shiga. Ba lallai sai an buɗe mishi ƙofa ba. Yanzu shi buɗe ƙofa sai shugaba, sai shugaban ƙasa. Ina fata an gane, sai wani babban mutum, kai ma ka samu damar shiga. Au dafa, ko kuma mutum sai ya dawa fi Alaji daril Hijr, wai sai ka hau kan garin, kaddara ka hau saman garin. Wannan dan ba kaga akwai dan garu ba da aka yi, sai ka hau kai kace za ka yi dawafi ta kai, ai bai ba. Dole kasan sa ake sauka a zagaya, ɗakin ake zagayewa. An kiyaye da kyau ko? To fala lam yujzi'uhu, sai a ce dawafi bai ba. Lianna Allah ta'ala, domin Allah ce i wal yatawafu bil baitil atiqi, Allah ce i lallai a zagaye ɗakin Allah mai alfarma. Dan haka wa hadha yaqtadi tawafa bi jami'ihi wal hijru minhu, kuma shi kuma hijiru da ake ce mai hijiru Isma'ila, dan Allah ana ganewa yana cikin ɗakin Allah mai alfarma, sai yasa gaba ɗaya ake haɗawa. Idan ka fara daga ina, an gane, za ka fara daga ainihin Hajar al-Aswadu, sannan ka tike da zuwa Hajar al-Aswadu. Daga Hajar al-Aswadu za ka fara, kana dawowa ka ce ɗaya, sai ka manne hannunka haka, kana ƙara tafiya, ka ƙara dawowa sai kai haka, da haka za ka yi kana irgawa, ka ringa irga da hannunka, kar ka ce a zuciyarka za ka yi, sai ka manta. An gane ko? Ka je kai takwas, ko kuma ka gaza, ka zo kana kokonto, haka ya ka sake, ka ringa yin haka, kana yi sai ka ringa haka, ka tabbatar ka irge bakwai.
Wa an Jabirin, an karɓo daga Jabir, kala ya ce kala nabiyyu, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce li ta'khudhu manasikakum, ku karɓa aikin hajjin ku daga gare ni. Shi kuma annabi haka ga yana yi, gani haka yana dawafin nan guda bakwai, aka rinka zura mai ido, don dama ana yin aikin yana cewa ku rinka kallon fa yadda nake yi aikin hajjin nan, a aikace ake. Li ta'khudhu anni manasikakum, ku karɓa aikin hajjin. Yasa wajen mutum 30,000 ne suka zura ido suka kalla sabon annabi. Kaga Jabiru ya fi kowa kiyayewa, sai yasa ake cewa hajjatun nabiyyu kamar Rawaha Jabiru. Jabiru ya fi kowa kiyayewa. Kaga Aisha ta kiyaye, Ibn Abbas ya kiyaye, kaga Ibn Umar ya kiyaye. To shine Albani ya tattare mana ruwayar, yayi littafi mai suna Hajjatun Nabiyyi kama Rawaha Jabirun. An gane ko? Kamar da Jabir ya rawaito daga ɗalibansa guda bakwai, tabi'ai guda bakwai aka suka rawaito. Inda Jabir ya manta bai ƙarasa ba, sai ya kawo ma ruwayar Aisha a wajen, sai ya kawo ruwayar Ibn Abbas a wajen, sai ya kama ruwayar Ibn Umar a wajen. Dan Allah ana ganewa? Sai ya kama ruwayar wani sahabin dai, inda dan ba za a ce ya haddace gaba ɗaya ba, amma fa ka haddace mafi yawa, sai mu ɗauko ruwayar ka mu ɗora a kai. Inda ya ɗan manta bai faɗa ba, sai mu tuna Aisha ta tuna, sai mu jona. Haka yi malam sa littafin yana da kyau ka san shi kafin ka tafi aikin haji. Allah ka datar da mu. Na tara, ja'alul baiti an yasarihi. Sharadi na tara, ana sanya ɗakin Allah mai alfarma a hagu ne, ba a sa shi a dama. Idan ka zo ka ce zaka fara dama, kaga daga nan zaka fara kenan, ka yi nan haka, ka ringa da bai ba, daga nan ake farawa kenan. A kala nuna na hagu. Yanzu ɗakin Allah gashi, kaddara wannan bencin ɗin ɗakin Allah ne, kaga nan ce gabas tun daga ƙofa ko, ka gane, ga kuma Hajar al-Aswad, to daga nan zaka fara, kaga haka zaka yi, kaga daga nan haka ake yi, ana tafiya ana tafiya, sai a zagayo a dawo nan, an yi ɗaya kenan. Kaga ka sa ɗakin Allah mai alfarma a yana a hagunka. Duk inda ka je dan bankaura ko dan jahilci ko dan ganganci da gangan, sai ka ce bari kai ka ringa yi, ba ma za su bakka ba, domin za ka ringa cakudi ne da jama'a. To askara ko in suka kana yi ma za ce to wannan ya zo da wata bidiya daban. Wataƙila za a iya gaya mana ce in yi haka za a biya ma buƙata, wai ya billahi. Duk suna nan suna yi. Za a ce ma in ka je kai za a samu wata buƙata, za ka yi arziki, za ka yi menene, duk saboda duniya kawai. Sai mutum ya je an lakanta mar wani abu, amma fa in ka je ga yadda za ka yi, shedan ne zai ma wasu wasan, shedanu su lakanta ma in kai haka za ka yi arziki. Dan akwai wanda muka tafi da shi, na tabbatar maka bai yi sallar asubahi ta ranar sallah ba saboda ya samu kuɗi. Cewa aka kada ya sallar asubahi ta ranar asubahin ranar sallah, ranar sallah, a gane, saboda kawai ya samu kuɗi, ya kashe kuɗinsa ya tafi. Amma aikin hajjin nan ga mani ganiyarsa, an gane, wallahi la'azimu ban ga inda ya sallah asubahi a wannan ranar ba. Dan muna liƙe da shi, muna tare da shi. Mafi girman albarka, tare muka tafi da shi, lokaci bai ba. Da kamar mun haɗu da shi ne bayan lokaci yayi, kaga in yi min tawili ya ce na yi sallah, sai in yadda, saboda lokacin ya shiga sanda muka tafi. An gane ko? To tun ƙarfe 3 muka tafi, muka je ƙarfe 4, ƙarfe 5 sannan lokacin sallah zai yi. An gane, lokacin sallah yayi 5, muka ce bismillah mai sallah, ya ce yayi sallah. Nace a ina kai sallah? Na yi sallah. A ina kai sallah? Na yi sallah. Ya zan da shi? Amma ana gane wallahi bai ba. Wani ba ka lakanta man ne ya samu kuɗi, wa iyazu billahi. Dan na gan shi dan damfara ne. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Na ƙarshe, sharaɗi na ƙarshe, almuwalatu, jerantawa. Kalmar jerantawa a nan, ba a yin ɗawafi ka yi biyu uku ka tafi sabga, sai ka je ka wata sabga sannan ka dawo sannan ka zo ka ɗora, ba a yi. Sai sa ka ce urfan, a al'adance, sai illa iza uqimatis salatu, sai idan kana ɗawafin ne sai aka ce za a tada sallah, wannan ba matsala. Dan annabi yana cewa idza uqimatis salata ay fala salata illa al-maktuba, dawafin ma sai a tsaya, amma ba za a ce ya ruguje ba wanda kai kayi uku sai aka tada sallah, inda kake ɗin nan a nan zaka tsaya, dama ya kallon ka ba kake, sai ayi sallah. Ana gama sallah ne ka tayi ka ci gaba da dorawa. Ina fatan an gane. Eh, a nan wajen shikenan sai ka dora, shine ka'ida. Aw hadarat jinaza, ko kuma aka kawo jana'iza, kana da wafi sai aka ce Allahu akbar, aka tashi za a yi sallar jana'iza, sai ka tsaya ka bi, kai ma a yi sallar jana'izar sai ka dora. In ba irin wannan ba, ba a ainihin dakatawa ga dawafi. Ina fata an gane da kyau ko? Muwalata ana buƙatar a yi shi a jere har ka gama bakwanka, amma yake biyu uku daga ce bari dan tafi ci abinci, Ka tafi hotel ɗinka ma misali, ka je ka ci abinci ka dawo, in ka zo ba za ka ɗora ba, ya lalace. Dan Allah ana ganewa, sharaɗi ne tabbas. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jibanci. Ina ganin me ya tsaya a nan. Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta. Allah ya sa masa albarka. Dan Allah ya kaddara mana sati mai zuwa sai mu haɗa karatun gaba ɗaya, sai mu haɗa babun gaba ɗaya. Bari mu taɓa wannan dan ya zamanto ko da gobe ne sai mu haɗa shi shi ma ko in Allah ya kaddara mana gobe sai mu haɗa shi ma wannan littafin. Malam yake cewa as-sunna fi ta'amul ma az-zawja, sunnar annabi wajen mu'amalantar matarka na 28, ina jin nan ne ko? Idfa'u jawil marahi fil baiti, kaji fa, samar da wani yanayi na nishadi a gidanka. Idfa'u jawil marahi fil baiti, samar da me wato wani yanayi na nishadi a gidanka ka samar da shi, ba a ce kai gidanka kullum ba nishadi ba. Wata ran kawai ai nishadi, bari mu ji irin yanayin nishadin malam. An gane, ka ce wancan tashi mana mu dan yi ainihin wato rawa, ya halatta malam. Tashi mana mu dan yi dan gudu haka, an gane ko a iyalin naka wani abu da za a yi dariya, ai dan nishadi, ba a ce kullum sai cin kunu kullum, a ba da Allah riga dan nishadi. Bari mu ji irinsa. Qalat Aishatu, sai da Aisha ta ce radiyallahu anha, zaratana Saudatu, Saudatu ta ziyarce mu yauman wata rana, gidanta ta ziyarta. Ka san gidan annabi yadda yake, kowace tana da rumfa. Gidan annabi haka suke a jere. In ka je ka karanto ɗakin Aisha, inda muke tsawa yanzu, mu yi muwajaha, mu gaida annabi, mu yi wa annabi sallama, ɗakin Hafsa ne. Babul baki ida babu ita. Daga baya aka rushe ɗakin, aka fasa, sai aka yi ƙofa, aka yi dabarun inda za ka rinka shigowa ta babu salami. Da ai ta ko ina za ka iya zuwa dawafi, za ka iya zuwa kai ziyarar kabarin annabi. Yanzu ne aka yi ainihin wato taƙaita ta dan kada rinka mutuwa. Sai aka tsara ka shigo ta babu salami, sai ka fita ta babu bakiya, duk a inda za su iya kakkangewa dan kada mutane su cunkoso a mutu. Dan Allah kuna ganewa inda muke tsayawa ɗin nan. A wani littafi ne na karanta sunansa Biyutu Sahaba Haula Masjidin Nabawi. Wani babban malami ne ya tarihin gidajen da suke kusa da masallacin Annabi. To a ciki ya ba da tarihin gidan annabi. Ya ce inda muke tsaya ɗin nan ɗakin Hafsa ne. Daman ɗakin Hafsa yana jikin ɗakin Aisha. Inda yanzu zaka tsaya ɗin nan ka tsaya a ɗakin Hafsa ne. To ɗakin Aisha shi kuma daga nan in kai nan haka, to ɗakunan haka suke a jere gidan annabi sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana in ka tafi ta babun nisa'i, kana shigowa ta babun nisa'i, ƙofar babun nisa'i ɗin nan abin da ya danna gaba ɗaya ɗakin gidan annabi ne. An gane, dama a bayan masallacin ai annabi yake, gidan annabi. Shi sa yana fitowa ga masallacin sa nan. An kiyaye da kyau ko? To kowace mace ɗakinta da aka yi sai aka yi ƴan rumfa kuma a ɗakin. Akwai inda za ka yi shigowa rumfa tukun sannan ka shiga ɗakin. An gane, sannan za ku iya fitowa daga rumfa sai kuma ga tsakar gida nan inda duk matan annabi za su iya haɗuwa. Allah ana ganewa, haka gidan annabi yake. To shine take cewa ta ziyarci gidana ɗakina wata rana. Ita Aisha take cewa Saudatu ta ziyarce ta. Fajalasa Rasulullah baini wa bainaha, sai annabi ya shiga tsakiyar mu, ya zauna tsakanina da tsakaninta. Nan ga Aisha, nan ga Saudatu, shi kuma annabi yana tsakiyar mu. Ihdar rijlaihi fi hijri, ya ɗora kafarsa a ɗaya daga kan cinyata, hijiri ne cinya kenan. Wal ukhra, ɗaya daga cikin kafar sayyidina Rasulullahi fi hijraha, akan cinyarwa, akan cinyar Saudatu. Yanzu zai ta bala'i girkin ta ne. Ko ba haka ba ne yanzu? Yanzu a ce matanka guda biyu, ɗaya ta kawo ziyara, an gane da kyau, kawai ka ɗau cinya ka ɗora wa wannan, ka ɗau ƙafa ka ɗora wa wannan. Yayi ba girkin ta ba ne zaka taɓa ta, haka za ta yi ta bala'i. Yayi kuma ya halatta menene? Ina fatan an gane. A'a, yanzu fa kana ji saboda jahilci, ko da yake wataƙila ko fatawa ce suka ɗauka tawa, an gane, ta malikiya wacce babu ita a malikiya, kamar yadda yana nan a cikin Izziya, an gane, ga alaran ma aje a duba, an kiyaye, amma a malikiya babu, kamar yadda babban malami, an gane, professor wa kenan, an gane, Mansur Sokoto, yayin wani littafi mai suna Fatahu Rabbil Bariya, yana da kyau littafin, akan Izziya ya littafin, sifili biyu ne dirka dirka, an kiyaye da kyau ko, akan ta'aqiqi da ta'liqin Izziya yayi, irin fiqhun da ya tabbata daga Imam Malik da fiqhun da babu shi, Imam Malik ma bai san shi ba. An gane, mutaakharuna ne, wani malami ne ya kawo fatawa a malikiya, amma kuma ana jingina Imam Malik. Ya kamata ka san wannan, ya kamata ka fahimci wannan. Akwai fiqhun da zaka ji ce ai wannan fiqhu ne na malikiya, Imam Malik ne ya faɗa, wallahi Imam Malik bai san shi ba, bai taɓa jin labarin sa ba. Ina fatan an gane. To irin waɗannan faɗin malamai sun yi aiki.
A tabbatar ra'ayi ne wannan, fatawa ce ta Imam Malik sahihiya ingantacciya, ko fatawa ce ta wani malami amma da yayi ba ta da majingina, ko a malikiyar ba ta da majingina, ballantana a nasi. Na fata ana gane da kyau ko. Shine a ciki yana cewa idan kana ɗakin wata, ita ma wannan wai ko kallanta ba za ka yi ba, ko magana ba za ka yi mata ba. To duk ya kawo hujjoji da irin waɗannan maganganu da irin waɗannan hadisai da yawa da suka kore wancan batu. An gane da kyau ko? Idan matan ka biyu, matan ka uku, ya halatta ka shiga ɗakin wancan ma kun shira sosai, ya halatta. Jima'i ne kawai ba a yi. Dan Allah ana ganewa? Amma ya halatta kana ɗakin wancan, ranar bikinta ne, ranar kai kwananta ne, ka shiga ɗakin wancan ka zauna a ɗakin ta, ku yi shira, ta kawo ma abinci ku ci, ya halatta. Annabi yana yi. Dan Allah ana ganewa? Amma yanzu a tsakar gida an kai mata magana ma sai a ce haram haram. Billahi zai akwai wanda yazo yake gaya mun a tsakar gida idan ka shigo kawai ka dan kalle ta haka ko kai mata magana, sai ɗaya ta rinka haram haram haram. Wai kai mata magana a tsakar gida ma haram haram. Wallahi akwai wanda yazo ya ban labari yace a gidansa wai ana haka. Haka akwai jahilci na rashin zuwa makarantar annabi, na rashin halartar gidan annabi da yadda annabi ya yi rayuwa. Gashi dai muna ji, ina jin ka.
A wancan hadisin da yake cewa annabi yana zaga matan
Shine din ai hujja ne, shi kansa hujja ne, duk kullun yana shiga. Shine ai ta ce Aisha ta ce min gairi masisin, wannan inda daddare ne ya halatta ku yarjejeniya, ina son duk zan jima'i da ku a daren nan, ya halatta. Amma wancan magana da muke ta shiga da rana, ranar ɗakin wancan ka shiga ka kwanta da ita kai jima'i ba a yi. Tun Aisha ta ce min gairi masisin, haka ta ce, ta ce amma wa yadanu, kalmar yadanu har runguma ta ya halatta kai, ba ran kwananta ba ne, kuna ganewa? Shine wa yadanu minha, an gane, wa yuqabbiluha, ya sumbance ta, sai ta ce mana amma min gairi masisin. Ka san ma min gairi masisin banda jima'i. Dan Allah ana ganewa? Eh, amma inda daddare ne wannan kuma ya halatta. Ina son mata na huɗu, da Allah zan karaɗe ku in jima'i da wannan, sanan ke ma ran girkin ki haka za a yi, ya halatta wannan, shi ma ya halatta, annabi yana yi. Dan Allah kuna ganewa? Yanzu dai kun ji karatun nan, ba ranar mai girkin ta bane, Zara tana ko ta ziyarce mu ko, kaga ba ranar girkin ta bane, amma annabi ya dora kafarsa akan ainihin wato cinyar wannan, sannan ya dora kafarsa akan cinyar wannan, yana tsakiyar mu. Ta ce fa'amiltu laha hariratan ko harizatan, akwai ruwaya hariza, harira, sai na yi fate-fate, sai na yi fate-fate na kawo mana. Fa qultu, sai na ce kuli, ki ci, ga fate-fate na kawo. Fa abat, sai suru ta ce ni ba na ci. Fa qultu, sai na ce li ta'kuli, lalle sai kin ci. Aula alqahanna wajhaki, ko kuma in shafe fuskarki da shi. Ka ji rigima. Allah kuna ji ba. Aisha kenan, na gane babbar mace ce mala. An gane, ko dai ki ci ko in shafe fuskarki da shi. Fa abat, sai ta gidin. Fa akhadtu min alqasati shay'an, sai na ɗebo daga cikin wannan ƙwaryar, sai na ɗebo kuwa, fala dahatu biha wajhaha, sai na shafe mata fuska da shi din kuwa. Farafa rasulullahi rijlahu min hijraha, sai annabi ya daga kafarsa daga ainihin cinyata da ya dora, litastaqida minni, dan nima tarama, tastaqida min alqawad, kuna ganewa? Dan ta yi fansa, ta ɗau fansa, sai ni ma ya kama ne danne ni, yace zo kirama. Fa akhazat min alqasati shay'an, ita ma ta ɗebo daga wannan fate-fatan, faladahat bihi wajhi, ta shafe fuskata da shi, wa rasulullahi ya dhahaku, annabi ya ta yi mana dariya. Da Allah ba jawil marahi bane wannan, ba farin ciki bane da murna, da ba wani fada, ba wani ainihin, an gane ko, sun yi wasa a junansu, wasa ne wannan, an gane. Annabi ya kalle su sun zama kamar dodanni ko, ya rinka dariya, ya nemi su dariya. Mala dan Allah ka ji fa a gidan annabi aka yi wannan, kanka ce a gidana ba za a bugu ta idan na zabuga muku saki. A gabana za ku yi wannan kaza kaza kaza, kai ta bala'i, kai ta masifa. Malam wannan wani abu ne na nishadi, ita ma danne ta tarama. Ina fatan an gane da kyau ko, a yi nishadi, kai musu dariya, kai komai. Irin waɗannan misalai, an gane ko, a gidanka a rinka samar da su ana nishadi, in ba ka ba sai gidan ya zama kamar kurkuku, bakin ciki. Dan Allah ana ganewa? Qalat la yadribuha, na 29. Qalat Aisha la yadribuha, kada ya doke ta. Malam ba a dukan mata.
Shi ma ran nan malam za mu je unguwa. Sai na ce ki tsaya a tsakiyar ku nan.
To kaji ba? Yayi. Kaji ko? Kaji ko? Yayi malam. Ka zauna tsake ka kaɗan dafa hannunka akan wannan ma ka dafa hannunka akan wannan. A wai heran girkin ta here ita kaɗai za a dafa. Malam di yayi malam wannan. Di ya halatta. La yadribuha, kada ya ringa dukanta. Qalat Aisha, sai da Aisha tace radiyallahu anha, ma daraba Rasulullahi imra'atan lahu qattu. Kaji fa ba sa laifin da za da ke su, haƙuri ake, juriya ake. In zaka dake ta, an ce ka dake ta dukan da bai ainihin wato zai farfasa kashi ba. Annabi bai taɓa dukan matarsa ba da ɗai. Ma imra'atan lahu, matarsa, annabi bai taɓa dukanta ba. Ba sai abin dukan ba. Suna yi mana haƙuri ake, juriya ake yi da Allah. Ana ganewa da kyau ko? Ɗabi'a rashin ne nan da za a ga an yi hoto, muna yi a nan, an kawo mana shi wanda kuma na kudu ne, sai a yi hoto da ɗa namiji ya yi haka wai zai daki mace, a ce ba a dukan mace. Wai kaji a nan Kano fa ake zuwa ake lillika wannan hotunan. Kaji mu da muka san makarantar annabi, muka je makarantar annabi da aka ce mana dukan mata haramun ne, kudu ba za ka yi wannan hoton, dan kudu ne suke dukan matansu. An gane da kyau ko? Ya jibge ta, ya doke ta, kuma dole ta tafi ta je ta yi mai ta hau kankare. An gane, hawa 10 wallahi za ta kai kankare ta nemi abincin da za ta ci. Wai yanzu ka taɓa ganin mace ta hau kankare? Kai ka taɓa ganin mace a garin nan tana yin leburanci? Ka je kudu ka ga inda mata suke leburanci, hawa 10 za ta ɗau kankare a kanta ta kai. An ga su suke wulaƙanta mata, su suke tozarta mata, amma wai shi aka dawo da nan garin ana son a nuna mana kamar ina muke dukan mata malam. Har yanzu muna da tarbiyyar musulunci mu. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Annabi ya gaya ma haramun ne dukan ya mace, ba a duka. Amma ya ga an yi hoto wai ka ba a dukan ya mace. Duk wannan hotunan ba namu ba ne. Dan Allah ana ganewa, duk ba namu ba ne, haramun ne, sai in an samu wanda yake kangararre ko wanda bai je makaranta ba. Amma in dai ka je makaranta, a ba duk laifin da za ta maka daure kai haƙuri, ka daure kai haƙuri, amma ba ce ka ya ɗauko bel ya ta tafkata ya farfasa mata baki ya farfa a wannan ai ba zai yiwu mala. Lalle a ɗaukar mata haƙi, kai ma ya kamata a farfasa ma jiki, ya kamata a jijjirge ka. An gane, dan annabi ya ce in za a dake su ma a dake su dukan da ba zai farfasa masa gashi ba, dukan da ba zai farfasa gashi ba ko ba yadda za a zage dan zai ta kutubar ya mace ai ta hada ta da garu. Ina fata an gane. Kaji kun ji, annabi bai taɓa dukan ya mace ba, in ji sayyida Aisha. Allah ka datar da mu. Rawahu an-Nasa'i. Allah ya sa masa albarka. Allah ya kaddara mana gobe sai mu hada. Eh, Allah ya sa mana albarka, Allah ya datar da mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آمين يا رحمة الله. آمين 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 آمين.